Littafin Bebin Alhaji kashi na ɗaya. Haba baby na, haba baby na, me haka ne don Allah? Ke kin san na yi kewanki sosai. Ni wallahi Alhaji, abin da ya sa ba na son baka kaina sosai yadda ya kamata. Kai ne Alhaji, gaskiya baka san hannunka ba. Haba baby na, to yanzu menene matsalata? Kai ma ka shina ai. Saboda na gaya maka cewa motata ta tsufa, ina buƙatar canji, amma gaba ɗaya ka yi biris da ni. Haba Alhaji, mota gaba ɗaya na nawa ka siya mini? Wannan motar fa ta kai tsawon wata 6 ko 7 a hannuna. Ni da ba na fin wata ban canja mota ba, amma yanzu tsawon wata 6 zuwa 7 a ce mota na hannuna, gaskiya ina son canji. Kuma na gaya maka tun shekaran jiya da ya wuce. Shi kenan, ba damuwa baby na. Ina ce damuwarki kenan shine mota. Kai ma ka shina ai, damuwa na mota. To shi kenan, wanne kike da buƙata? Ina so dai kamar irin motar miliyan 20 zuwa 30 haka nan nake da buƙata. To shi kenan, ba damuwa baby na. Ina ce hakan ɗin ya yi miki. Eh, gaskiya in ka min hakan ɗin shine kaɗai gaskiya zan ji daɗi, kuma zan san cewa kai Alhaji na ne ni kaɗai, babu wata shegen da za ta dinga raɓanka. Amma in kana min haka, ai hakan ne zai sa in dinga zargin ka. Alhaji ya nisa kaɗan ya gyara zamansa ya ce, to shi kenan, babu komai. In dai mota ce an gama. Bari in kira yanzun nan a kawo miki shi a ajiye miki. Kafin mu gama abin da muke yi, already ma an ajiye miki motanki, kina fita kawai za ki same ta a fake. Ka tabbata Alhaji? Matuƙar tabbatawa ke kin san ni ai, ke kin san in dai kuɗi ne ba ta gabana. Na shina ai, kawai dama kai niyya ne kawai. Haka ne. Shi kenan, to ka kira, ina jiran ka. Oh, yanzu kenan bara a bani jin daɗi na ba sai na kawo mota tukunna? Eh mana, sai ka kawo mota mana, tunda ka san cewa ita ce buƙatata, saboda akwai wani taron da za mu je da ƙawayena, kowacce saurayinta ya siya mata mota na kece raini. Ba wacce take hawa motan ƙasa da miliyan 20, amma a ce ni mota ta miliyan 15 amma wajen watan ta 7. Haba don Allah. Shi kenan na ji. Nisawa Alhaji ya ce, to ina ma wayan nawa take ne? Ta ce ga ta can. Ok, to miƙo mini. Tashi ta yi tana tafiya wajen ɗauko wayan ɗin. Mazaunanta suna wani kaɗawa, suna sama suna ƙasa. Alhaji sai wani lashe baki yake saboda yadda ya kalla albarkacin mazaunanta suna wani kaɗawa. Ji yake yana imagine ina ma yanzu a ce kaciyarsa ta mule a wannan tsakanin ɗuwayen nata suna sama suna ƙasa. Saboda hakan ne burinsa a yanzu. Idan ba ya samu ya sha raɓan wannan bebin nasa ba, ba zai samu yadda yake da buƙata ba. Hakan ko aka yi. Bayan ta ƙarisa ta ɗauko wayan ɗin, tana dawowa ma albarkatunta, wato dukiyan fulaninta, su ma suna sama suna ƙasa suna wani rawa kamar ma da gangan take yi, saboda tana yi masa dangwaliyo da dukiyan fulaninta. Hakan ba ƙaramin tada ma Alhaji hankalinsa ya yi ba, saboda yadda yake da mugun sha'awan tsiya, ji yake kawai hannunsa sun daɗe da mulewa akan wannan dukiyan fulanin nata. Haka ta ƙaraso ta ce, Alhaji, ga wayan nan. Ya ce, ka miƙo min wayan ma har da wani jami'ar rai ake yi. To ai Alhaji, me a ciki? Kai ka san dole in yi maka abun da ai za ka ji hankalinka ya tashi, kuma za ka ji cewa ni ɗin taka ce. To shi kenan na ji, bari in kira wayan. To shi kenan. Dubo namba ya kira namban wani wanda ake ce masa director. Bugu ɗaya biyu kuwa ya ɗauka ya ce, hello director. Nan ko bebin nasa ta ƙariso kusa da shi, ta zura hannunta a cikin wandonsa tana ɗan wasa da fen ɗinsa yadda gaba ɗaya ta ji sa ya tashi ya yi gallin gal ya miƙe, ba abin da yake da buƙata illa kawai ya samu abincinsa. Haka take wasa da shi. Shi kuma Alhaji gaba ɗaya ya ɗan fara fita hayyacinsa ya ce, to yanzu kan da ki bari na yi wayan ne a kai miki motan ki Ko da ki fidda ni a hayyacina ne? Ke kin san cewa fa idan na fita a hayyacina ba wani iya magana zan yi mai kyau yadda zan faɗa abun da ya kamata ba. Ke kin san gaba ɗaya zan fita hayyacina ne ta yadda babu yadda za a yi na iya basa gamsasshen bayanin da zai fahimce ni. Ya kamata ki ɗan sassauta mini wannan jin daɗin da nake ji ɗin. Ta ce, to Alhaji, me a ciki? Ni haka nake da buƙata. Ni so nake na ji hannuna ya mule a cikin pen ɗinka ina wasa da shi saboda ina da buƙatan hakan. Ya ce, to shikenan, babu damuwa. Ai ba zan ƙi miki ba. Haka alhajin nata a daddafe daratto yake sauraron sa, yake basa bayanin cewa, eh daratto, ina son mota wanda aƙalla a ƙasara bata wuce miliyan 30 ba. Eh Alhaji, akwai motoci kala kala 'yan miliyan 30. Ina ga za su kai wajen kala 12 zuwa 13 hakan nan. Ok, to ina son dai wanda ya fi kyau a cikinsu. Eh Alhaji, akwai. Ok, to shikenan, ba damuwa daratto, kana ji? Eh, ina jin ka Alhaji. Ka kawo min shi gidan gona na ka ajiye mini, ka gane? Idan na fito za mu gama. Ka fahimce ni? Eh, in ka zo mai gadi ya buɗe maka, ka ajiye motan ka bar key a ciki. Ka ji ko? Ina ciki ina ɗan uzurina ne. In na gama zan fito in ɗauka kawai sai na san yadda za mu yi ko? Ok, to shikenan Alhaji, ba damuwa, an gama insha Allahu. Haka kuwa suka yi sallama. Dama already ya sa waya ɗin a ansa kowa ne. To baby na, kin ji ko? Mun gama maganan motanki, yanzu haka nan da mintuna kaɗan za ka miki motanki. Ta ce, to Alhaji, ko kai fa. Shikenan rikici ya ƙare? Eh mana, rikici ya ƙare. Kai baby na, wannan irin daro nakin nan? Allah ya kyauta. Na gaba kenan. Wannan kan ai ya riga ya faru kuma ya wuce. Gaskiya ne. Riƙo ta yayi ya ɗan tsaida ita a tsaye yana ƙare mata kallon ƙurilla yadda gaba ɗaya yake jin ta tamkar yanzu zai fara mu'amala da ita saboda yadda yake jin mugun sha'awan bebin nasa. Gaba ɗaya ta rufe masa ƙalbinsa, ji yake yi kamar yanzu ne sabon haɗuwansu, amma already sun kwana biyu don sun haɗu ya kai sau nawa, amma kullum ƙara jin ta yake yi sabuwa gadagal a gare shi. Haka ya yi ƙoƙari ya fara kissing nata, a hankali yake kissing nata, yake tsotson wannan ɗan ƙaramin leɓɓan bakin nan nata, yana riƙe da ƙugunta wanda already ƙiran bebin nasa ƙiran Coca-Cola ne. Babu laifi, Allah ya yi mata halitta mai kyau sosai matuƙa. Ƙugunta yana nan daidai yadda ya kamata kamar dai na Coca-Cola. Sannan ga ɗuwaiwayanta nan sun tashi, masha Allah, son kowa ƙin wanda ya rasa, suna ta rawa sosai tamkar wani balon-balon. Sannan ga na shanunta su ma suna tsaye car, ko alaman kwanciya ba su yi ba, suna rawa sosai yadda ya kamata. Dukiyan fulaninta Allah ya sa musu wani laushi ne sosai yadda faɗan shi ma kamar ɓata lokaci ne saboda ni'ima sosai Allah ya hore ma wannan bebin nasa. Sannan ga ta da siririn hanci da ɗan siririn fiska da ɗan goshinta ɗan daidai, ga nan ‘yan kumatunta na madaidaita sun ciko ɓulɓul kamar wani wanda aka hura cincin, amma dai ba su yi irin girma sosan nan ba. Sannan ga ta da jiki, ba wai jiki haccan ba, jikinta ɗan daidai. Idan ya rungume ta jin shi yake yi kamar ya rungumi wani, me zan ce ne, daɗin da yake ji ba a misaltuwa. Da in ya ce zai misalta daɗin da yake ji a jikin wannan bebin nasa ba zai misaltu ba. Da wannan tunanin ɗin ya ci gaba da romantic ɗinta yadda ya kamata. A hankali yake ƙoƙarin raba ta da kayan jikinta tun tana faman bashi haɗin kai har shi ma ta yi ƙoƙarin raba shi da kayan jikinsa. Wandonsa ta zuge laburjensa, ta cire masa rigansa, daga shi sai gajeren wando sai kuma singileti. Shi ma bai game ta ba, Sai ta yi ƙoƙari ta kalla ta cire su ta zubar da su a gefe, ya zama na duka Alhaji sai kuma alhajinsa a tsaye tana ta harbin iska pat pat. Ta riga ta gama tashi, ta yi zallin zal, tana ta faman haƙilo, tana buƙatar abincinta. Ita ma bebin nasa haka ya ƙoƙari ya cire mata kayan jikinta rankata kaf, ya rage daga ita sai fan, iya abin da ya rage kenan a jikinta. Ita ce ta ƙarasa cire masa fantin nata ta yadda shi a gefe, tana ƙara wani bankaro masa dukiyan fulaninta. Nan Alhaji ya kai hannunsa ya ci gaba da faman wasa da dukiyan fulaninta yadda yake matsa su son ransa, yana matsawa yadda ya kamata, ya matsa yana ta matsawa. Bakinsa ya kai kan dukiyan fulaninta ya ɗan fara tsotsa, yana tsotsan ɗaya ɗaya kuma na hannunsa yana mammatsawa. A haka yake wasa da ilahirin ƙirjinta, ita kuwa tana ƙara bankaro masa ƙirji yadda ya kamata, yana wani limshe ido yana wani sambatu. Ah, wayyo, ah, wayyo, kash, ash, wa, wayyo Allah, wayyo baby na daɗi, wayyo Allah na, ah, wayyo, ah. Haka bebin nasa ta ɗora hannunta a kan suman kansa, tana wasa da gashin kansa tana murzawa. Shi ko gaba ɗaya ji yake ya faɗa wani duniyar jin daɗi wanda shi kansa bai san ta ina zai fara wannan ihun daɗin da yake ji ba. Ya rasa ta ina zai fara, ya sa ihu ne ko ya shiru ne. In ya ce zai shiru ma abun ba zai yiwu ba, saboda shi kansa bai san ta ina zai fara yin shiru ba, saboda wannan bebin nasa ta sa shi a wani ƙoramar jin daɗi wanda shi kansa bai san ma ta ina zai fara sakar mata wannan kalaman nashi ba. Ya rasa, ya gaza ta yadda za a yi bakinsa ya iya ɗinkuwa ya yi shiru. Haka yake ƙara biye mata, yana ƙara tsotson dukiyan fulaninta wato nonuwanta, hannunsa ɗaya kuma yana murza ɗaya. Haka ya rungume ta ƙamƙam a jikinsa tamkar wani zai ƙwace masa ita. Haka daga baya ya zare bakinsa a kan dukiyan fulaninta, ya gangaro ya zo kan cibiyanta yana lasa, inda gaba ɗaya ta ƙara ƙanƙame wuyansa tana faman wani gurnani kamar wata zakanya. Shi ma gurnanin yake saboda gaba ɗaya yarinyar nan ko in ce bebin nasa ta fidda shi a hayyacinsa, ya zama tamkar wani ƙaramin yaro. Duk inda ta juya sa haka yake ƙara biye mata saboda yadda yake jin daɗinta sosai matuƙa a tattare da ilahirin jikinsa. Fen ɗinsa kuma ta harba ta yi gallin gal tana ta faman hankoro saboda tana da buƙatan abincinta. Allah sarki, duka duka ni ma na kuɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a littafi na gaba domin mu ji yadda za ta kasance tsakanin wa'annan harijan Alhaji da kuma bebinsa. Na gode sosai, mu haɗu na gaba domin mu ji yadda za ta kaya ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Na gode sosai.